Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu game da yaƙin Rasha da Ukraine. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine barazanar da Rasha ta yi na cewa za ta rushe, za ta ƙone dukkan jiragen yaƙi da makamai masu linzami wanda ƙasashen Turai suke ikirarin za su ba Ukraine na tallafi. Wannan barazana ce mai ƙarfi wacce Rasha ta yi wa ƙasar Amurka bayan, ko mu ce ƙasar Amurka da ƙawayenta, bayan harbo jirgin leƙen asiri na Amurka wanda Rasha ɗin ta yi. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine kotun hukunta miyagun laifuka ta ƙasa da ƙasa ta ƙasashen Turai ta ba da umarnin a kamo Putin bisa tuhumar aikata laifukan yaƙi a Ukraine. Shin Putin ɗin zai kamu? Menene abin da masana suke faɗi game da wannan ikirari na wannan kotun? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma gabanin mu kutsa cikin shirin, bari mu ba da wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa cewa a cikin wani gagarumin aikin soja na musamman da Rasha take gudanarwa, kakakin Kremlin mai suna Dmitry Peskov ya shaida manema labarai cewa Rasha za ta lalata gabaki ɗaya jiragen yaƙi da ƙasashen yammacin Turai suke aikawa Ukraine. Rasha ta yi wannan magana ne a ranar Juma'a. Hakan ya biyo bayan alkawarin da ƙasashen Poland da Slovakia daga cikin mambobi na ƙasashen ƙawance na NATO suka ɗauka ga Ukraine cewa za su aika da Kyiv jirage samfurin MiG-29. To wannan ikirari da suka yi, sai Rasha ta yi martani da cewa wato za ta lalata waɗancan miyagun makamai, duk irin makamin ma da za su ba Ukraine su bata, ma'ana duk wani irin jirgi da za su bata da dukkan wasu makamai masu linzami, Rasha a shirye take da ta rusa waɗannan jirage da waɗannan miyagun makamai. Rasha ɗin ta zargi ƙasashen yamma da yin katsalandan a rikicin Ukraine ta hanyar tallafa Ukraine da makamai. Sannan Rasha ɗin ta gargaɗi cewa makaman ƙungiyar ƙawance ta NATO sun halatta ga dakarun Rasha su kai musu farmaki.
Wannan shine rahoton da kamfanin dillanci na Reuters ya wallafa game da barazanar da Rasha ta yi wa ƙasashen Turai cewa duk irin jiragen da za su bawa ainihin wato Ukraine, Rasha ɗin za ta lalata waɗannan jirage, wanda hakan yake ba da hasken cewa ƙasar Rasha ta ƙara ɗaukar zafi a cikin wannan yaƙi, kuma fa babu gudu babu ja da baya, babu sassauci. Sannan Rasha ɗin idan ta abu ɗaya yake, ba za ta iya jure kowace irin barazana da za a yi mata ba. Idan muka duba tsakanin ƙasashen Turai da Rasha, za mu ga cewa Rasha ta fi wato faɗi da cikawa sama da su ƙasashen. Abin mamaki, galibi tallafin ƙasashen Turai yakan zuwa Ukraine bayan Rasha ɗin ta wa Ukraine wata. Idan muka duba batun da kyau, za mu fahimci ɗayan biyu: ko dai waɗancan ƙasashe na Turai sun yi yaƙin baka ne, wato suna so su razana Rasha ta hanyar wato yin barazanar za su ba Ukraine tallafin irin waɗancan jirage. To idan wannan ne, to Rasha ta yi martani ita ma da tata barazanar, ta yaƙe su yaƙin baki. An yaƙe ta da baki, ita ma ta yi martani da baki. Na biyu, idan waɗannan ƙasashe, wato Poland da Slovakia, suka cika alkawari, abin da suka faɗa suka yi a aikace cewa ba wasa suke ba, da gaske za su ainihin aika, to fa Rasha ita ma mai yi wato mai faɗi da cikawa ce, za ta darkake waɗannan makamai kamar yadda ya faru a wasu yankuna na Bakhmut da sauransu, a wata tasha wacce suke adana wato manya-manyan jirage da makaman yaƙi wanda ƙasashen Turai suke ba Ukraine. Sannan Rasha ta yi wannan martani ne ba don komai sai don ta fahimci cewa waɗannan ƙasashe sun yi magana ne da yawun sauran ƙasashen ƙawance. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine kotun hukunta miyagun laifuka, kamar yadda manyan jaridu na ƙasashen Turai suka wallafa, wato wannan kotu ta wato hukunta miyagun laifuka ta ƙasa da ƙasa ta ba da umarnin a kamo shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bisa tuhumarsa da aikata wato laifukan yaƙi a ƙasar Ukraine. Abin tambaya a nan shine, shin zai yi a kama Putin? Zai yi a kama shi a gurfanar da shi a waccan kotu wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ta gina waccan kotu? Abu ne tabbatacce cewa wato Rasha tana cin gashin kanta ne, ko ba ta ƙarƙashin Tarayyar Turai balle ta zama cikin yaranta. Furta irin waɗannan kalaman ga ainihin wato ko Rasha zai zama kamar wata magana ce da ba ta da kima, kamar magana ce da tafi wato ko kama da wasan kwaikwayo. Ta fi kama da wasan kwaikwayo, abu ne da yake ba mai yiwuwa ba a furta cewa za a kama shugaba Putin. To amma kuma me yasa aka yi wannan maganar? Abin da masana ke faɗi kama da wannan batun shine ƙasashen Turai sun yi wannan furuci ne a wannan lokacin, ba su yi shi ba sai a ranar da ainihin wato ko aka sami wato Putin ɗin ya halarci wani taro a Crimea na ainihin taron murnar cika shekara 9 da ƙwace birnin Crimea daga ƙarƙashin Ukraine tare da haɗe shi da birnin Rasha. To a wannan ranar ƙasashen Turai suka yi wannan magana, ko wannan kotu ta ba da wannan umarni. Sannan a safiyar ranar da shugaban ƙasar China ya kai shahararren ziyararsa zuwa ga Putin, inda suka ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Ba shakka abubuwa biyu nan ba za su yi daɗi ba, tuna da waccan rana wanda a cikin taron Putin a Juma'a da ta gabata ya ƙarfafi wancan ƙuduri, wato ya ƙarfafi wato kasancewar Crimea ƙarƙashin tarayyar Rasha, tana ƙarƙashin Rasha, afuwan, ba zan ce tarayya ba, waccan tarayyar Soviet tana ƙarƙashin wato ko Rasha. To duka wannan ba zai musu daɗi ba. Haka ziyartar shugaban ƙasar China ba zai musu daɗi ba. To ta za a yi su ɗauke hankalin masoya da ainihin masu support nasu daga kan waccan ziyara da wancan abu, wanda hakan wani rauni ne a wajensu, wani famo ne a wajensu? Shi yasa suka fitar da wannan hukuncin a wannan lokacin. To saboda haka siyasa ce ta sa aka yi wannan maganar. Ita kanta kotun kotu ce ta siyasa idan an alakanta alakar wata ƙasa da wata ƙasa wacce ba ta ƙarƙashin Tarayyar Turai kuma ba ta cikin ƙasashen da suke wa mulkin mallaka. Wanda yasa ake ganin cewa wannan kotu kawai kotu ce ta siyasa. Ita kanta ƙasar Amurka an tuhume ta da aikata miyagun laifuka na yaƙi. Misali, abubuwan da suka faru a Iraki. Wa ake tuhuma da yin wannan? Ƙasar Amurka ake tuhuma. Abubuwan da ke faruwa a Syria, duk abin da ƙasar Amurka ta aikata a waɗanda ake ganin kamar shi ma laifuka ne na yaƙi a cikin irin waɗannan ƙasashe da makamantansu, babu wanda ya gurfanar da Amurka har zuwa yanzu. Tare da akwai ƙasashen da za su iya ƙalubalantar ta a ce to ai akwai kotun hukunta miyagun laifuka, wacce ita kuma waccan kotu an kafa ta ne a cewar su a matsayinta na alƙali za ta hukunta koma wace irin ƙasa ce idan ta aikata laifin yaƙi. To saboda haka ake ganin kamar ita wannan kotu dama an yi ta ne domin a yaƙi, wato ta zama barazana ga wasu ƙasashe a ci gaba da yi musu mulkin mallaka. To amma irin su Rasha su ba sa ƙarƙashin irin waɗancan ƙasashe, girman su ya wuce a musu barazana da ita kanta wannan kotu ɗin. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, ya albarkaci rayuwarku da lokacinku.
Kamar da muka gabatar muku a baya, muka yi maganganu akan wannan yaƙi da yanda ya taho da yanda abubuwa suke faruwa irin haka. Duk in ka duba abin a matsayin ka na mai hankali, za ka gane yadda ake jin tsoron Rasha. Sannan in ka zurfafa tunani kake bibiyar abubuwan da nutsuwa, za ka gane irin yanda wato Rasha take so ta yi amfani da Ukraine wajen mamayar ƙasashen Turai, yayin da su kuma ƙasashen Turai suka ƙi yadda ta mamaye Ukraine ɗin don kada ta mamaye su. Duk da yake Rasha ba ta da hadafin wato ko ta mamaye ƙasashen Turai waɗanda ke makwabtaka da Ukraine. A'a, tana so ne ta toshe wata ƙofa, wata ɓaraka wacce ta hango ƙasashen Turai su kuma za su iya mamayar Rasha ɗin. Domin a matsayinta na jaririyar ƙasa wacce ta iyaka da manyan ƙasashen su na Turai kuma take ƙarƙashin ikonta, to fa daga nan gurin matuƙar Ukraine ta ɓangare ta haɗe da ƙasashen Turai, to fa an samu wata gaba da wata ɓaraka da za a iya leƙen asiri ga Rasha, za a iya mamaye ta. Shi yasa zamu ga cewa birnin Crimea Rasha ta ba shi muhimmanci sosai, ba ta sakaci da shi. Shi yasa zamu ga cewa Putin ya halarci birnin Sevastopol, wanda nan ne tashar jirgin ruwa mafi girma ta Crimea take. A wajen ya halarci wani taro ne na buɗe wata makaranta ta fasahar yara. To wannan gurin, wannan birnin Sevastopol ɗin, tsakaninsa da birnin Kherson duka tafiya ce ta kilomita 240. To kaga dole ne Rasha za ta kiyayi sakaci da wato ko abin da ya shafi batun Ukraine, kamar da su kuma ƙasashen Turai za su yi matuƙar kwaɗayin su ainihin janye Ukraine ɗin zuwa yankin su. To kaga kenan in ka fahimci abin, za ka fahimci ita Rasha ita ce a ɓangaren ta take ganin za a yi mata sake suke da ba ruwa, za a yi mata ƙwace, kuma za a samu an ga wata gaba da za a iya fakewa da ita wajen mamayarta. Rasha tana da yaƙinin cewa matuƙar Ukraine ta ɓangare ta koma ƙarƙashin Tarayyar Turai, to an samu wata matashiya da za a iya cutar da ita aƙalla. To ita kuma ba ta sakaci da duk abin da zai iya zame mata matsala. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Ya Allah, ka bamu lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.